Kuɗi ne aka bani in kai ma kidnappers, ban kai ba. Na kai, amma dai gaskiya na ji tsoro, na kawai na kashe waya na. Kuɗi ne aka bani in kai ma kidnappers, ban kai ba. Na kai, amma dai gaskiya na ji tsoro, na kawai na kashe waya na. Daga baya na yi tunanin abin da ne ba daidai ba ne, sai na ce bari in maida musu da kuɗinsu.
Kai ka san kidnappers ɗin ne wanda za ka?
Ko ɗaya, ban taɓa ganin su ba.
To dama kana yi irin wannan shiga?
Ban ma taɓa yi ba.
Kana dangantaka ne da wanda suka baka kuɗin ka kai ma kidnappers?
Abokina ne ya san su.
To yanzu da haka ta faru, ya kaji?
A na ji ba daɗi mana, saboda na san abin da ne ban kyauta ba.
Kidnap with his gang kidnapped some women and sexually molested them while they were in their captivity. Women, see, asking the woman out. So it was in the course of that that we arrested him just at Millennium City area last night. From relations of victims of kidnap and converted the money, refused to take the money to where he intended, where he promised them. Informants to kidnappers and bandits. So later you can interact with them.
Okay, sir.
Receiver. Receiving stand.
Kuɗi ne za a yi mishi. Kuɗi ne Kuɗi ne za a yi mishi.
Kuna buga kuɗi kenan?
Daga ina shi mutumin kuka kira shi?
Daga Fatakwal yake ba, daga nan yake da wani watan Fatakwal yake.
Waye mai buga kuɗin a cikin ku?
Yawwa, cewa ni in magance a ni sai dai ma aiki, sai dai ma asiri. Ya kawo wannan abu.
Shekarunka nawa, Malam Lawal?
Shekaru na 38. Da na ce 40, da na ce amma ban san daɗe na ba.
To, ci gaba muna.
Yawwa, shi abin da dalilin da ya kawo wannan abu.
Ka buɗe baki.
Yawwa, dalilin da ya kawo wannan abu. Shi wannan mutum wanda ya zo aka kashe shi, ya zo ya ce idan lalle ya zo ba bai tai da kuɗi ba miliyan 330, lalle yana tare da sojoji, zai sa aka kashe mu, zai aka karya mu gaba ɗaya. To shi ne ne sake shawara, sai na kira wa'annan, na ce kunji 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 kunji. Abdullahi na kira, Abdullahi na kira Shehu, na kira Shamsu, na ce kaji kaji kaji. Ya ce a to ai sai mu haɗa kai, sai mu tai, sai mu je a kashe shi, tunda zai kashe mu ai gara a kashe shi. Shi ne ce to haka yayi, ce eh. To shi ashe ya zo, shi ya zo riga da bindigar tashi, wanda in bai ma an shi kuɗi ba ashe zai kashe mu. Yawwa, to sai ne sauri sai na anshi ainihin bindigar, na ce kawo da wani ce ga kunne ya zo da buhu uku.
Kuɗin me zai kawo muku dama?
Kuɗi ne za a yi mishi. Kuɗi ne Kuɗi ne za a yi mishi.
Kuna buga kuɗi kenan?
Daga ina shi mutumin kuka kira shi?
Daga Fatakwal yake ba, daga nan yake da wani watan Fatakwal yake.
Waye mai buga kuɗin a cikin ku?
Yawwa, cewa ni in magance a ni sai dai ma aiki, sai dai ma asiri.
Waye mai buga kuɗin?
Ka samu hanyar kuɗin, ni ba ni buga kuɗi, sai dai ma laƙani ka samu hanyar kuɗin.
Ta wani hanya za ka bi ka samo wane ne?
Eh, dai mai roƙon cewa ne dai ma roƙon Allah.
Kai ne za ka yi to?
Eh, na ce zan ma roƙon Allah, Allah ya baka hanyar kuɗin, amma ni ba ni buga kuɗi.
A rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin CP Yakini Adio Ayoku PSC Daga MNI ta yi baje kolin masu laifuffuka da kuma kayayyaki makamai da aka yi nasarar kwatowa wurin 'yan ta'adda a sassa daban-daban na jihar Kaduna, da abu da ya ƙunshi motoci da ake zuwa aikata ta'addanci da su, da babur mashina kenan, da kuma sauran alburusai da bindigogi kira daban-daban daga wurin 'yan ta'adda a sassa daban-daban na jihar Kaduna daga watan 1 na wannan shekara 2022 har zuwa yanzu da muke magana, wato yau 28 Ga watan 12, wato shekara ta ƙare kenan, muka yi baje kolin waɗannan masu aikata laifi. A cikin waɗanda suke nan a wurinmu, wasu da dama mun yi kai su zuwa kotu, saboda daga January, daga watan 1 zuwa yanzu, mun yi nasarar kama masu manyan laifuka daban-daban kusan guda 900. So yawancinsu mun kai su zuwa kotu, kamar mutum 100 da kusan 20 already a riga an kai su gidan maza, sun samu sakamako daga kotu, an kai su gidan maza. Wasu suna jiran sakamako, wasu kuma suna nan a wurinmu muna gudanar da bincike. Kamar yadda kuka zaga kuka gani, akwai masu garkuwa da mutane, akwai masu safaran muggan makamai, akwai waɗanda suka sace, suka yi garkuwa da wasu suka kashe su, kuma still bayan sun yi garkuwa da su sun karɓi kuɗin fansa kuma suka kashe su, bayan nan ba su sake su ba. Akwai waɗanda suke cin zarafin mata da yara ƙanana, wato masu fyaɗe kenan. Akwai 'yan fashi da makami. Ga sunan dai laifuka daban-daban kamar yadda kuka gani muka baje kolin su, da kuma wasu daga cikinsu ɓarayin motoci ne da dai sauransu.
Kidnapping ne.
'Yan sanda sun ce ka yi ma wata fyaɗe a cikinsu.
Ba ƙarya ba ne, amma ni ba ni a ciki.
Guda waye ne da waye suka yi mata fyaɗen?
To, cikin dai abokanin tafiya na ne guda, dama mu biyar ne. Jibrin.
Me ya kawo ka nan, Suleiman?
Kidnapping na yi.
Da kuma me?
Shikenan.
A ina ka yi kidnapping ɗin?
A kan rafi Dandami.
Wa ka ɗauka?
Wasu matan Fulani ne guda biyu.
Guda biyu? Da me ka yi kidnapping ɗinsu, da sanda ko da mene?
Ni dai daga ni sai adda na je, amma cikin mutanen da nake tafiya da su akwai wanda yake riƙe da bindiga guda ɗaya, har tashi ɗaya take yi, na toka ne.
To, ya aka yi kuma aka kamo ka har aka kawo ka nan wurin?
To, ni dai a taƙaice dama ba sabga na ba ne. Kidnapping ba harka na ba ne, tunda duk gidanmu ba ɓarawo. Da aka je aka yi, sai na ce ni ba zan ƙara yi ba, shine sai matan suka ce in dai ba zan ƙara yin kidnapping ba to suna so na. Sai na ce musu ni dama wannan ba sabga na ba ne. Sai na ba su lambar waya na. Muna gaisawa da su. To jiya sai abokina ya kira su ya ce musu su zo a haɗu.
Amma an ce kaman ka yi ma wata fyaɗe a cikinsu. Ƙarya 'yan sanda suke yi ma cewa ba ka yi fyaɗe ba? 'Yan sanda sun ce ka yi ma wata fyaɗe a cikinsu.
Ba ƙarya ba ne, amma ni ba ni a ciki.
Guda waye ne da waye suka yi mata fyaɗen?
To, cikin dai abokanin tafiya na ne guda, dama mu biyar ne.
Da kuka yi kidnapping ɗinsu, nawa kuka buƙata a kawo muku?
To, ni dai ba da ni aka yi cinikin ba, su suka yi cinikin, suka karɓi kuɗin, suka miƙa man naira 10,000.
To, su suna ina yanzu su
Su suna can gidajensu. Mutum ɗaya dai abokina ne, gidanmu kurkusa ne da shi. Mutum uku ne su ne ban san inda suke ba.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 22.
Area of Zaria.
Firearms and ammunition.
Those are the ammunition that they are ransom.